Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanka da kasancewa da mu a wannan lokaci. Mune maka fatan alkhairi, sannan ka da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Ya kai mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, muna fatan za ka yi mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Idan kuma wannan ba shine zuwanka na farko ba, muna fatan za ka taimaka ka yi mana share ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Labaranmu na yau da aka ji cewa wannan shahararren matashin ɗan wasan na Real Madrid har yanzu fa abubuwa ba su daidaita ba, inda ejen ɗinsa yake nuna rashin jin daɗin abin da ake yi wa Rodrygo a ƙungiyar Real Madrid. Wannan ta sa dole matashin ɗan wasan ya haƙura da Real Madrid fa ya tattara kayansa ya koma wata ƙungiyar wadda zai samu dama a bashi dama ya ci gaba da murzale da abinsa, tunda alamomi sun nuna cewa ba zai samu damar fafatawa ko murzale da yadda ran shi yake so a ƙungiyar Real Madrid ba. Duk da dai cewa koci Real Madrid wato Xabi Alonso bai nuna yana so Rodrygo ya bar tim ɗin nashi ba, to amma kuma alamomi sun nuna cewa idan fa har Rodrygo yana so ya ci gaba da murzaliya, dole ya bar wannan ƙungiya. Kuma wani sako ya ƙara fitowa inda yake nuna cewa Real Madrid ta sanar da cewa idan fa Rodrygo ya tashi, to ba za su buƙaci wani ɗan wasan ba domin ya zo ya maye gurbinsa. To Allah kyauta, wannan kenan. Har ila yau kuma za ku ji cewa ita ƙungiyar ta Real Madrid ta yi nisa fa da tattaunawa ta ita da Benfica akan maganar ɗan wasa Alvaro Carreras. Tattaunawa tuni ta yi nisa sosai, kuma shi kansa Alvaro yana son tafiya Real Madrid. Sun riga sun cimma matsaya kan sharuɗan kwantaragi tun a watan Yuni. Za a iya kammala wannan ciniki da zarar an kammala gasar FIFA Club World Cup. Alvaro Fernandez Carreras cikakken sunansa kenan, ɗan asalin ƙasar Spain ne wanda aka fi sani da Alvaro Carreras, ƙwararren ɗan baya kuma wanda yake fika ɓangaren hagu. Ya fara tasowa a makarantar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kafin daga baya koma Manchester United a Ingila. A can ya ci gaba da nuna bajinta musamman a matakin matasa wato Under 17. Sannan aka ba shi damar ya tafi loan inda ya je kulob irin su Preston, ya je Granada. Carreras yana da saurin gaske, ma'ana yana da gudu da yana da tafiya, yana da ƙwarewar tsaron gefe da kuma tallafa ɓangaren gaba wajen kai farmaki. Yanzu kuma burinsa na koma gida wato Real Madrid yana gab da cika, kuma wannan na iya zama babban ci gaba a rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa. A nan kuma mai sauraro za ku ji cewa wannan shahararren tsohon ɗan wasa kuma kaftin na ƙungiyar Arsenal wato Aubameyang zai kasance ɗan wasa a free agent a wannan bazarar bayan shirin rabuwa da kulob ɗin Al-Qasdi na Saudiyya. Aubameyang da kulob ɗin sun yarda da juna don su rabu cikin kwanciyar hankali domin Al-Qasida na son kawo sabon jini matashi ɗan gaba, inda yanzu haka ake ci gaba da tattaunawa da Mateo Retegui. Wannan na nufin Aubameyang zai kasance cikin 'yan wasa marasa kulob a kasuwa. Za ta zama dama mai kyau ga kulob ɗin da suke Turai ga duk wanda yake buƙata ya ɗauke shi ya buga masa ƙwallo. Madalla. Tashe Dean Huijsen ya samu dakatarwa ne kawai na wasa ɗaya kacal bayan jan kati da aka bashi a wasan da ya gabata. Wannan na nufin zai iya kasancewa cikin sahun 'yan wasan da za su fafata a wasan ƙarshe na FIFA Club World Cup idan har ƙungiyarsu ta kai wannan mataki, a cewar rahoton jaridar COPE. Mai tsaron ragar Barcelona wato Pina ya shirya barin Barcelona a wannan bazarar bayan zuwan Joan Garcia da kuma tsawaita kwantiragin Szczesny. Na neman wata dama ne domin ci gaba da murza leda, inda yake nazarin zaɓin kulob ɗin da ya kamata ya je. Wannan matakin yana nuna cewa Pina na son samun ƙarin dama a matsayin babban mai tsaron raga bayan dogon lokaci yana jiran damarsa a Barcelona. A nan kuma za ku ji cewa Arsenal sun kammala ɗaukar Christian Norgaard a matsayin sabon ɗan tsakiya ga Mikel Arteta. Arsenal da Brentford sun musanya dukkan takardun ciniki tun makon da ya gabata, inda kuɗin farko ya kai Euro miliyan 10. An kammala ɓangare na biyu na gwajin lafiya, kuma Norgaard ya riga ya sa hannu akan kwantiragi bayan sanarwar da aka yi kwana 10 da suka wuce. Wannan ya zama wani ƙari kenan bayan zuwan Kepa da kuma Zubimendi. Yanzu Arsenal na jiran su daidaita sharuɗa da Sporting domin ta ƙara ɗauko wani ɗan wasa mai suna Gyökeres. Ginin sabuwar Arsenal da Arteta yake yi yana nuna cewa su ma fa suna so su baza capacity a kakan wasa mai shigowa. Real Madrid sun sanar da cewa ba fa za su saurari kowace ƙungiya ba akan maganar aro ko kuma sayan ɗan wasan su wato Gonzalo Garcia. A wannan mataki ana sa ran Gonzalo zai ci gaba da zama a kulob ɗin, tare da rahoton cewa Xabi Alonso yana matuƙar farin ciki da bajintarsa. Mai sauraro, ga wani zance da ya fito daga bakin Guardiola inda yake cewa wataƙila nan da zuwa watan Nuwamba, Disamba ko kuma Janairu komai zai ƙara rikice mana, za mu shiga cikin wani hali, za mu shiga cikin halaka. Mun gaji ƙwarai, gasar World Cup ta lalata mu, wato ta lalata su 'yan Man City kenan. Yake cewa wannan shine karo na farko da hakan ke faruwa a rayuwarmu, take faruwa ga su 'yan Man City. Sannan ya ƙara da cewa za mu ga yadda abubuwa za su kasance Idan an dawo kakar wasanni mai zuwa. Tabbas wannan magana tashi wani kalamai ne da suke nuna yadda gajiyawa da cunkoson jadawalin wasanni ke addabar 'yan wasa da coach, musamman bayan gasar cin kofin duniya da aka buga a tsakiyar kakar wasanni. Fayyace dai magana ta fahimta, abin da Guardiola yake nufi shine, wato idan fa wasanni suka yi yawa, wato jadawalin wasanni yayi yawa, aka yi wasanni da yawa a lokaci ɗaya, yana haifar da barazana da gajiyawa ga 'yan wasa har su zo su ringa aikata abin da bai dace ba. To fa mai sauraro, ka tuna fa ba a fa iya Man City ne wannan abin ya faru da su ba, ba su kaɗai ne 'yan wasan suka buga World Cup ba, kawai dai wannan waƙiya bal ce ta faɗo a kansu. To Allah ya kyauta. Mai sauraro, ka gafarce ni, na yi mantuwa, ina neman na rufe labarai na ban sanar da kai cewa ba maganar cinikin da ake yi ta ƙungiyar Real Madrid da ƙungiyar Benfica ta ɗan wasa Alvaro Carreras. Akwai fa cewa Real Madrid za ta haɗa da ɗan wasa Obrador a matsayin kyauta ga Benfica domin a negotiation na cinikin.